A yayin da sabbin rikice-rikice ke ƙara tsananta tsakanin masu zanga-zangar jami'an tsaro a Iran, wasu rahotanni na nuna cewa a yanzu haka rikicin ya yi sanadiyyar mutuwar sama da mutum 16, sannan al'umma ba su da niyyar janye zanga-zangar wanda ta shiga cikin sati na biyu ana yin ta. Wanda hakan ya haifar da wasu manyan tambayoyi kamar haka. Me yasa har yanzu al'ummar ƙasar suka ƙi haƙura da wannan zanga-zanga? Sannan ta yaya matsin tattalin arziki, hauhawar farashi da faɗuwar kuɗin Iran ke shafar fushin jama'a? Kafin mu amsa waɗannan tambayoyi, ga wasu kanun labaran. Farashin man fetur ya faɗi a kasuwannin duniya bayan kifar da gwamnatin Venezuela. Sannan za ku ji cewa ƙasar Burtaniya da Faransa sun kai wani mummunan hari a arewa maso gabashin Siriya. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. Rikici tsakanin masu zanga-zanga da jami'an tsaro na ƙara tsanani a Iran, lamarin da ya sanadiyyar mutuwar mutum 16 a sassan ƙasar. Zanga-zangar ta samo asali ne saboda tsadar rayuwa da kuma taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar. Sannan rahotanni sun nuna cewa dakarun Iran na Revolutionary Guard sun buɗe wuta kan masu zanga-zanga a wani yanki a yammacin ƙasar, inda aka kashe sama da mutum huɗu a yau. A yayin jana'izar waɗanda suka mutu, masu makoki sun riƙa rera taken adawa da gwamnatin Iran, wato gwamnatin Ayatollah Khamenei. Sannan ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun ce akalla an kama sama da mutum 500 bayan fara wannan zanga-zanga. Haka kuma a birnin Tehran an kama mutane da dama saboda rubuce-rubuce a kafafen sada zumunta, wanda gwamnati ta ce sakonnin nasu na tayar da hankali ne kuma barazana ne sosai ga tsaron jama'a. Shugaban ƙasar Iran ya buƙaci ma'aikatar tsaro da ta bi a hankali wajen lallashin masu zanga-zangar. Ya ƙara da cewa ba abu ba ne mai yiwuwa a kwantar da wannan tarzomar da ƙarfi. Sai dai a ɓangaren jagoran koli Ayatollah Khamenei ya yi magana mai tsauri, inda ya ce Iran ba za ta miƙa wuya ga maƙiyanta ba. Sannan ya yi barazanar ɗaukar mataki mai tsanani ga masu tayar da hankali a lokacin zanga-zangar. Ya kuma ɗora alhakin matsalolin tattalin arzikin da ƙasar ke fuskanta ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da kuma ƙasashen yamma. Sai dai jim kaɗan bayan wannan magana tashi, Trump ya fito ya yi martani, inda ya jaddada maganar shi ta baya, ya ce yana gargaɗin Iran da yin amfani da ƙarfi kan masu zanga-zanga. Kuma idan aka ci gaba da kashe mutane, Iran za ta fuskanci martani mai tsanani daga Amurka. Sannan a ɓangare guda, jami'an Iran sun yi barazanar ramuwar gayya kan sojojin Amurka da ke yankin, wanda suke zargin su da cewa su ne suka haddasa zanga-zangar, lamarin da ya ƙara tayar da fargabar kada rikicin gida ya juya ya koma rikicin yankin gaba ɗaya. A halin da ake ciki, rahotanni sun ce jagoran koli na ƙasar Ayatollah Khamenei mai shekara 86 ya tanadi tsarin ficewa daga ƙasar idan al'amura suka tsananta. Rahoton ya ce zai tafi Rasha tare da 'yan kaɗan daga cikin iyalansa da kuma makusantansa. Sai dai gwamnatin Iran bata tabbatar da wannan rahoto ba har zuwa wannan lokaci. Asalin rikicin ya samo tushe ne daga mummunan halin da tattalin arzikin ƙasar ya shiga, inda hauhawar farashi ya kai kaso 40 a cikin shekara ɗaya. Sannan kuɗin riyal na ƙasar ya faɗi, inda ake canza riyal miliyan 1.400 kan dalar Amurka guda ɗaya. Sai dai tambaya shine, me yasa mutane suka fusata? Rahotanni sun nuna cewa hauhawar farashi ya kai kusan kashi 40 a cikin shekara guda. Sannan kuɗin ƙasar ya faɗi zuwa riyal miliyan 1.400 kan dalar Amurka guda ɗaya. Sannan rashin wutar lantarki da ruwa ya addabi al'umma. Wannan ne ya sa mutane suka fusata sosai. A yanzu Iran na cikin tsaka mai wuya. Tattalin arziki na cikin matsin lamba, ga tituna suna cike da masu zanga-zanga. Shugabancin ƙasar na fuskantar ƙalubale daga cikin gida da waje, wanda masana ke cewa in dai shugabannin ƙasar ba su tashi tsaye ba, wannan zai iya kaiwa ga rugujewar ƙasar kamar yadda ya faru a Libya. Yanzu kuma bari mu duba batun farashin mai da kuma wata maganar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da ta girgiza duniya, inda a yau ya ƙara jaddada cewa Amurka na neman man fetur ɗin Venezuela. Wannan ba shi ba ne karo na farko da ya faɗi hakan tun bayan kifar da gwamnatin. A ranar da aka kifar da gwamnatin ma ya bayyana haka a yayin jawabinsa da ya gabatar tare da dakarun Amurka na musamman. Trump ya ce kamfanonin man fetur na Amurka za su shiga Venezuela kuma za su zuba jari mai yawa. Sannan Amurka za ta tono man da ta riga ta mallaka tun da daɗewa. Amurka za ta zuba kuɗi sosai domin inganta man fetur ɗin ƙasar. Sannan ya bayyana cewa duk kuɗin da Amurka ta kashe za ta cire shi tare da riba a cikin man fetur ɗin ƙasar. Bayan wannan magana ta kasuwanni sun mayar da martani nan take. Farashin man fetur ganga ɗaya ana sai da shi kan dala 60 ne, amma a take farashin man fetur ɗin Amurka ya koma dala 57. Duk da cewa ba faɗuwa ba ce mai tsanani, amma alama ce ta sauyi daga kasuwa. Sai dai tambaya a nan shine, an dakatar da shugaban ƙasa, Sannan ƙasar da ke da man fetur mafi yawa a duniya ta tsaya cak da fitar da mai. Me yasa wannan bai girgiza duniya ba? Ƙasar Venezuela dai ita ce take da kusan kashi 18 na gaba ɗaya man fetur ɗin duniya. Tana da mai fiye da na Saudiyya da na Iran idan aka haɗa su gaba ɗaya. Amma matsalar ita ce ƙasar ba ta iya amfani da manta. A halin yanzu Venezuela na fitar da kashi 1 ne kacal cikin ɗarin man da duniya ke buƙata. Dalili ko shine man fetur ɗin Venezuela na da nauyi sosai da kuma datti, sannan ga kauri, sannan kuma yana da wahalar tacewa. Ƙasashen Gulf kuma suna da mai mai sauƙin tacewa, yayin da Venezuela ke fama da ƙarancin matatun man fetur na zamani. Sannan bayan haka takunkumin Amurka ya katse fitar da man fetur ɗin tsawon watanni, lamarin da ya ƙara jefa fitar da mai ɗin cikin ruɗani. Dalilin haka, duk da cewa Venezuela ƙasa ce mai arzikin man fetur, amma a zahiri ƙasa ce mai matuƙar talaucin mai. Wannan ne ya sa masana ke cewa kama Maduro ba zai yi tasiri kai tsaye ga tattalin arzikin duniya ba. A cewar Hukumar Makamashi ta Duniya wato IEA, shekarar 2026 tana nuni da yawaitar man fetur fiye da buƙata. Don haka don Venezuela ta girgiza, kasuwar man fetur ɗin duniya ba lallai ta amsa ba. To amma fa har yanzu man fetur ɗin Venezuela na da matuƙar muhimmanci. Wasu matatun mai, musamman a gabashin tekun Gulf, suna buƙatar mai mai nauyi idan man Venezuela ya dawo kasuwa. Sai dai ba lallai farashin mai ya tashi ba, amma zai iya sauya fasalin cinikayyar man fetur a duniya. A ɓangare guda kuwa, zinare ya tashi sosai sakamakon matakan Amurka kan Venezuela da kuma barazanar Trump ga wasu ƙasashen kamar Mexico, Greenland da kuma Iran. Masu zuba jari sun shiga fargaba yayin da suke kwashe kuɗinsu suna mai da shi kan abin da ya fi tsaro, wanda hakan ya sa zinare ya tashi da kusan kaso 2 cikin 100 a kwana 2, yayin da azurfa kuma ya haura fiye da haka. Yanzu kuma bari mu duba harin da Burtaniya da Faransa suka kai ƙasar Siriya. Inda a yau Burtaniya da Faransa suka kai wani mummunan hari kan wata ma'adanar makaman ISIS a arewacin ƙasar. Ƙasashen biyu suna cikin ƙungiyar ƙawance ƙarƙashin jagorancin Amurka, wanda ta shafe sama da shekaru 10 tana yaƙi da ƙungiyar ISIS. Jiragen yaƙi sun kai hari ne kan wani wuri a ƙarƙashin ƙasa kusa da Palmyra, wanda ake zargin ISIS na amfani da shi wajen adana makamai da abubuwan fashewa. Sannan gwamnatin Burtaniya ta bayyana cewa ISIS suna yin amfani da bama-bamai masu bin umarnin na'ura, wato Precision Guided Bombs, domin lalata ramukan da ke kaiwa wannan sansanin a ƙarƙashin ƙasa. Rahotannin farko sun bayyana cewa an kai harin ba tare da samun wani farar hula ba, sannan jiragen yaƙin sun dawo lafiya, babu abun da ya same su. Haka kuma wani jami'in Burtaniya ya ce wannan mataki na nuna ƙudurin Burtaniya na tsayawa ƙafa da ƙafa da abokan hulɗarta domin hana dawowar ISIS da kuma daƙile munanan aƙidu masu haddasa tashin hankali a Gabas ta Tsakiya. Duka-duka a nan shirin namu zai dakata, ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.